الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala, wanda a satin da ya gabata mun shiga a cikin babi na 12, babi da yake bayani game da kwaɗaitarwa akan ƙara ayyukan alkhairi musamman a ƙarshen rayuwa. Bawa ya zamo a cikin rayuwarsa mutum ne da yake ƙoƙarin ganin kodayaushe yana ta aikata ayyukan da suke kusantar da shi zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin wannan ita ce hanyar tsira ga rayuwar bawa. Wanda mun karanta ayar da malam ya kawo muna a cikin wannan babin, ayar da ke cikin suratu Fatir, wadda Allah yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Shin hala ba mu rayar da ku ba a cikin duniya har ku iya wa'aztuwa, ku iya tuntuni game da dukkanin abun da wanda yake iya wa'aztuwa da shi zai wa'aztu a cikin rayuwarsa, sa'an nan mai gargaɗi ya zo muku. Wanda muka yi bayani akan cewa wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke bayani game da buƙatun 'yan wuta a ranar alkiyama, wanda akwai ɗaya daga cikin malaman sunna da ya rubuta littafi da yake kiran shi da As'ilatu Ahalin Nari Yawmal Qiyama, tambayoyin da 'yan wuta suke yi a ranar alkiyama, tambayoyin da waɗanda suka fada a cikin da sun sani suke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za su roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya fidda su a cikin azaba, da ya sassauta musu azabar da suke a cikinta. Idan suka ga Allah Maɗaukakin sarki bai yi ba, za su roƙi mala'ikin da yake gadin wuta shi ma da ya sassauta musu, ko su ɗallaɓa daga wurin shi cewa ya roƙan musu Ubangijinsa da cewa ya sassauta musu azabar jahannama, ba su iyawa. Haka ma idan suka ga mala'ikin Allah bai karɓi wannan buƙatar tasu ba, za su nema daga wurin 'yan aljanna da cewa su ma su ɗan taimaka musu koda da abinci ne, koda da abin sha ne daga cikin abin da Allah ya azurta su a cikin gidan aljanna, don su ma su samu. A ƙarshe dai kuma 'yan aljannan ma ba za su ba su wannan ba, 'yan aljanna su ma karan kansu ba za su ba su wannan ba. So wannan ayar ɗaya daga cikin ayoyin da 'yan wuta suke miƙa buƙatocinsu ne a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda asalinta shine rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wato suna cewa ya Ubangijinmu, ka fidda mu daga cikin wutan nan, zafinta yayi yawa, ba mu iya ɗauke bala'in da ke cikinta, ka mai da mu a cikin duniya za mu aikata aikin alkhairi ba irin wanda muka saba aikatawa ba a cikin duniya. Rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Amsar da Allah zai ba su ita ce wannan, awalam na'ammirkum, Shin hala ba mu rayar da ku ba, kuka zo a cikin doron duniya, kuka yi dukkanin abin da kuke so, muka ba ku shekaru masu yawa a cikin duniya, kuka yi yawo a cikin doron ƙasa, kuka samu addinin musulunci, idan ku musulmai ɗin ne fajirai ko kafirai ne, ba ku samu wa'aztuwa ba da dukkanin abin da ake wa'aztuwa da shi. Sa'an nan ga manzon Allah ya zo muku da hujjoji alƙur'ani, ga hadisan manzon Allah, ko sa'an nan ga furfura ta fito a cikin kawunan ku, alamun cewa lokacin barin duniya ya kusa. So wannan ita ce ansar da Allah Maɗaukakin sarki zai ba su. A ƙarshe zai ce musu fadhuqu wa malil zalimin min nasir. Ku ɗanɗani azaba a dalilin ɓannar da kuka yi a cikin duniya, a dalilin rashin amfani da damar ku da lokacin da muka ba ku a wurin ɗa'a gare mu. Azzalumai ba su da wani mataimaki a ranar alkiyama. Ya Allah ka kare mu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda, turjuman alquran, yake cewa wal muhaqqiqun, shi da malamai matabbata a cikin ilimi. Ma'anahu, abin da an ma'anarsu wannan ayar, awalam nu'ammirkum 60 sana, shin hala ba mu rayar da ku ba shekaru 60 a cikin duniya? Shin hala ba mu rayar da ku ba shekaru 60, kuka ƙetare marhala at-tufuliyya, thumma al-marhala ash-shababiyya, thumma al-marhala al-kuhuliyya, kuka ƙetare marhala ta jinjirintaka, kuka fada cikin mataki na samartaka, sa'annan kuka zo mataki na dattijantaka da mataki na tsofantaka a cikin rayuwarku. Shin hala ba mu rayar da ku waɗannan shekarun ba? Idan suka roki Allah da ya fidda su a cikin jahannama, azabar ta tayi yawa, to Allah zai ba su wannan amsar, ya ce shin hala ba mu rayar da ku ba shekaru 60 a cikin doron duniya? Kun gajiya, kun goyo, babu abun da ba ku gani ba, sahibtumuz zamana. Wa yu'ayyiduhu al-hadith alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala. Malam ya ce kuma hadisin da za mu ambata in Allah ya so yana ƙarfafar da wannan maganar ta cewa shin hala ba mu rayar da ku shekara 60 ba, shine maqasudin abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar, in ji Ibn Abbas da malaman tafsiri irin su Al-Hafiz Ibn Kathir da irin su Al-Imam Al-Qurtubi da irin su Ibn Jarir At-Tabari da sauran malaman sunna. Waƙila, wasu malamai suka ce ma'anar wannan ayar ma'anahu 18 sana, shine shekaru 18. Hala ba mu rayar da ku shekaru 18 ba a cikin duniya, ba mu rayar da ku su ba, kun ka wuce lokaci na jinjirtaka, kun kawo wannan lokacin da kuke cikin golden age naku na rayuwa, da ya kamata kuke da ƙarfi, kuke da izza, kuke ilimin addini, ta ku dinga taimakon addinin musulunci da dukiyoyinku da ilimin da Allah ya baku da ƙarfin da ya baku. Shin hala duk ba mu muku wannan ba? Ana magana da 'yan shekaru 18 kenan. Nan za ka gane cewa mutum baya da wata kima illa ya bi Allah. Ba ruwan Ubangiji subhanahu wa ta'ala da zamanka kana cikin hali na samartaka, matsawar ka mallaki hankalin kanka, daga lokacin ya kamata a ce ka dinga kuka ga rayuwarka. Saboda da a ce yau ɗin nan ka mallaki hankalin kanka, ƙara sa'a ɗaya a cikin duniya sai ka bar duniya. So waɗannan sa'ar ɗin da ka mallaki hankalin kanka gare ta, wallahi al'azim, duk abin da ka faɗi ka aikata Allah zai maka hisabi akan shi gobe kiyama. Ba ruwan Allah kan wannan. Ashe rayuwa ana buƙata a koda yaushe fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku a cikin rayuwa, ku kasance masu kiyaye dokokin Allah fi sirri wal alan, a ɓoye da kuma bayyane. Saboda ba ku san da cewa ba, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san yaushe ne lokacin barin duniyar ka ba, sa'annan baka san akan me zaka cika ba a cikin duniya. Wanda babban abin da ake buƙata shine kyakkyawan ƙarshe, ba kyakkyawan farko ba. Ya kasance wato ƙarshen ka fi kyawu fiye da farkonka. Allah ka sa mu cika da imani. Waƙila, wasu malamai suka ce 40 sana, ai shekaru 40 ake magana. Hala ba mu rayar da ku shekaru 40 ba? To me yasa za ku kawo mana wannan hanzarin cewa mu fidda ku a cikin jahannama, tare da cewa wannan ƙa'ida ce Allah ya riga da ya sanya, da an riga da an mutu ba a dawowa duniya. Da mutum ya shiga jahannama to khuludun ne fala maut. Idan ma aljanna ce khuludun ne fala maut. Ya Allah ka kare mu. Dawwama ne dindindin ba mutuwa. Sai fa musulmai waɗanda ya kasance sun aikata laifuka a cikin duniya Waɗanda a dalilin waɗannan zunuban nasu suka ƙi tuba zuwa ga Allah, Allah maɗaukakin sarki sai musu azaba na ɗan wucin gadi a cikin wuta gabanin a fidda su su shiga a cikin gidan aljanna. Ya Allah ka kare mu. Qalahu al-Hasan, al-Imam al-Hasan ibn Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri cikin tabi'i ya faɗi wannan, wal Kalbi wa Masruq, wa nuqila an Ibn Abbas aidan. Haka ma an cirato wannan fassarar daga Abdullahi dan Abbas. Wa naqalu anna ahlal Madinati kanu idha balagha ahaduhum 40 sanatan tafarraga lil ibada. An cirato akan cewa mutanen garin Madina sun kasance idza balagha ahaduhum 40 sana, idan ɗayan su ya kai shekaru 40 a cikin duniya, shekaru duma du ya kai shekaru 40 a cikin duniya, tafarraga lil ibada, zai kakkaɓe rayuwar shi ga duniya ga baki ɗaya, zai maida babban main focus nashi a cikin duniya shine bautar Allah maɗaukakin sarki. Zaka tagar da shi qiyaman yadhkurullaha ta'ala, qu'udan yadhkurullaha ta'ala, mutaja'an yadhkurullaha ta'ala, bisa hanya ambaton Allah yake yi, a kwance ambaton Allah yake yi, haka ma a tafiya ambaton ko ina da ko ina. Saboda me yake gani cewa duk wanda ya kai shekaru 40 a cikin duniya, ai ko da a ce cikin shekaru 100 ne, babu ko shakka yana kusa ga barin duniya a cikin rayuwarsa. Shekaru 40 ɗin nan ga baki ɗayansu mai ka aikata a cikinsu? Kai kafi kowa sanin rayuwarka, kafi kowa sanin ta'adin da kai ma rayuwarka. Allah ka shigar da mu. To mutanen Madina sukan mai da hankali kan wannan, wanda bin nisbati ila ahalina al-yawm aw zamanina, idan ka auna ga wannan zamanin mu, lokacin da mutum ya kai shekaru 40, lokacin ma ke ƙara ganin cewa su suna daga cikin mukhallali na fi duniya, masu dawama a cikin duniya. Tarahu yaf'al ma'asi wal munkarat wala yastahmi min Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka gan shi sabon Allah yake yi, zinace zinace yake yi, shaye shaye, bata lokaci, bai ma san kimar lokacinsa ba. Kuma ba mamaki ya kasance daga waɗannan shekaru 40 ɗin ba zai ƙara koda shekara ɗaya ba daga cikin shekarun da Allah ya bashi, zai bar duniya. Kaga dai wannan rayuwar ta yi muni a cikin duniya. Waƙila wasu malamai suka ce huwal bulugh, ana magana kan wannan ayar tana magana akan mallakar hankali ne, balaga. Daga lokacin da mutum ya kai shekarun balaga, to da shi ake magana cikin wannan fa, da cewa ku ɗan wuta ai ba ku cancanci ku roƙe mu ba cewa mu fidda ku a cikin wuta mu mai da ku a cikin duniya don ku gyara miyagun ayyukanku, hala ba mu rayar da ku ba har zuwa lokacin da kuka mallaki hankalin kanku. Kaga ashe daga lokacin da ka zama mukallaf, ka mallaki hankalin kanka, babban abin da ya kamata gare ka shine a koda yaushe ka kasance kana muraqabanta Allah subhanahu wa ta'ala, kana halisto da Allah a cikin zuciyarka, tashhadu salawat al-mafruda, kana halasta salloli da aka farlanta maka, sannan kana ƙoƙari ko da yaushe ganin kana tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan shi ake buƙata gare ka, wanda wallahi rayuwa ta salafun salih, magabatan mu na kirki, lokacin su na samartaka, za ka ga lokacin jiddun wata shahadin fil haya, ƙoƙari da zagi dantse da damara wurin bautar Allah madaukakin sarki. Sahabban Annabi Muhammad, su Abdullahi ibn Abbas da su Abdullahi Ibn Umar da su Abdullahi dan Mas'ud da sauran sugarus sahaba, zaka tagar da su daga shekaru 10 ɗin nan ne gabana akai 20 suka yi wannan muzun han aikin a cikin rayuwarsa cikin addinin musulunci. So ashe kai ta ya za a yi ka ce baka da wannan ikon ne? Kana da ƙarfin da Allah ya baka, wanda da za a haɗa tsoffi kusan guda 30 kafi su ƙarfi na ƙoƙarin ka iya tabbatar da wani amfani a cikin rayuwarka da zai taimake ka a gobe kiyama ko ya taimaki al'ummarka. To me yasa ba za ka yi ba ne? Sai lokaci ya wuce ka kama kira rabbana akhrijna minha, ko yawma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, ko ba za a ji ka ba. Kana tunani, kana cizon yatsa, ina ma a ci a mayar da kai cikin duniya ka sake gyarawa. Allah ya baka wannan damar, kai ɗin nan da ka mallaki hankalin kanka, ke ɗin nan da kika mallaki hankalin kanki, dan ki gyara ayyukanki, dan ki samu shiga cikin gidan aljanna. Saboda ita aljanna dole sai da aiki, sa'an nan da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Qala Ibn Abbas wal jumhur, Abdullahi dan Abbas da jumhurin malamai suka ce huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo muku, Hujjoji sun zo muku, kun karanta Alƙur'ani kun jiya, an kammala wannan addinin. Ta'ar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta zama tilas kamar yadda ya ta da'a ga annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An karanta muku, kun karanta. Aina athar hadha fi a'malikum? Ina tasirin wannan a cikin ayyukanku? Ina tasirin wannan a cikin zukatanku? Ina tasirin wannan a cikin tsoron Allahnku? Kun karanta abin manzon Allah, ai da'a ga manzon Allah, ga hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka ya koyar da mu gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wa qil, wasu malamai suka ce ashaibu shine furfura. Ana magana kan furfura, kuma cewa furfura ta zo muku, da cewa daga lokacin da ka fara ganin launin gashin kanka ya fara canjawa, alamu ne akan cewa fa lokacin barin duniya ya kusa. Daga lokacin da kaga cewa furfura ta bayyana a kanka, alamu ne na barin duniya ya kusa a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. Qalahu Ikrimatu, Ikrima ya faɗi wannan, wa Ibn Uyayna da Ibn Uyayna wa ghayruhuma da wasansu. Wallahu a'lam, Allah amma fi sani. Hadisi na 112. Wa amma al ahadith, amma hadisai da suka zo a cikin wannan babin da suke magana akan kwaɗaitarwa akan ƙara ƙaimi wurin aikata ayyukan alkhairi musamman a ƙarshen rayuwa, falawwal na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisi na farko daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin gwarazan sahabban manzon Allah, mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An annabi, daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qala, ya ce a'adara Allah ila imri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sana. Allah ya kawo uzuri, Allah ya kawo hanzari ga duk mutumin da ya jinkirta masa ajalinsa har sai da ya kai shekaru 60 a cikin duniya. Duk wanda ya kai shekaru 60 to bai da wata hujja ga Allah a gobe kiyama. Ya ce abin da ya hana mushi da'a ga Allah uzuri ne kaza, abin da ya sa ya ƙi bin sunnar Manzon Allah uzuri ne kaza, abin da ya sa ya ƙi moriya cin more lokacin shi wurin neman ilimin addinin Allah uzuri ne kaza. Baka da uzuri a cikin duniya. Shekaru 60 fa ba abun wasa ba ne a cikin rayuwa. Kai karin kankaɗin nan ka san da cewa lalle tabbas ka taka lokacin da ƙarfi ya fara raguwa a cikin jikinka, kuzari ya fara raguwa a cikin jikinka, wanda zaka tarar da kai dai ɗin nan idan kana rayuwa, ayyuha shab, kai wannan saurayin a cikin rayuwarka ɗin nan da kake ganin kanka shekaru 10 ɗin nan, 20 da 30 da zuwa wannan fa, wata rana in dai har ka rayu sai ka tarar da wa'annan shekarun a cikin rayuwarka. Saboda ƙara tafiya ake yi, shekaru ƙara yawa suke yi gabaki ɗaya, sannan ƙarfi ƙara raguwa yake. Wannan bayanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne a cikin Alƙur'ani. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni zuwa lokaci na ƙarfi. Da ƙarfin haka za a dinga juyawa har a kai lokacin da za ku samu ƙarfin, har a kai lokacin da za a fara samun raunin jiki ga baki ɗaya. Kai thumma takunu shuyukha, har ku koma kun zama tsaffi ga baki ɗaya. Fa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr. Daga cikin ku akwai waɗanda Allah yake karɓar rayuwarsu. Sai ka tarar da wani da ya kai shekaru 20 kuma ya bar duniya. Saurayi nawa ya bar duniya ne? Lokacin da yake jin daɗin rayuwar, lokacin da yake ganin cewa mai sai shi ɗin shi gabaki ɗaya, lokacin da yake ganin cewa yana da wasu burace-burace da tara a cikin duniya for the next coming 30 years in this world, ko for the next coming 40 years in this world, yana da wasu plans da yi wannan fa da yake so ya ci musu a cikin rayuwar shi, kuma ƙarshe fa Allah sai karɓi rayuwar shi. Sai ka tarar da kuma wasu fa sai su kai lokacin tsufa shekara 60, 70, 80, 90 har zuwa 100. Akwai wanda ma yake ɗan ƙetare matsalan cikin rayuwarsa. Duka wannan me jarabawa ce wanda Allah ya gaya mana wannan. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata limadha liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa ghafurur rahim. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa saboda ya jarabce ku, ya ga cewa cikin ku suwaye za su fi kyautata aiki a cikin rayuwarsu. Kaji wannan shine makasudin halittar mutuwa da rayuwa. A nan duniya kake shuka, kaga kusan shekaru 60 amma baka iya karatun Alkur'ani ba. Me ka samu ne a cikin rayuwarka? Ka kai shekaru 60 amma baka iya sallar manzon Allah ba. Me ka samu a cikin rayuwarka? Ka kai shekaru 60 amma ayyukan ɓanna kawai kake aikatawa a cikin rayuwarka.
Ka kai shekaru 60 ka kasa tattali na ayyukan alkhairi don gobin ka kiyama. Ka kai shekaru 60 ko da yaushe shaye-shaye ne kana engage a cikin shi wannan fa. Zinaci-zinaci ne ko da yaushe kana aikatawa, murɗiya, cin hanci, cutar bayan Allah Maɗaukakin sarki. Kai ɗin nan karin kan kasan da cewa fami lalle shekarun nan naka fa alamu ne akan cewa fami fasta'id lirrahim, kai tattali saboda cirata min darid duniya ila daril akhirah, daga gidan duniya zuwa gidan lahira. Allah ka sa mu cika da imani. To shi yasa baka da uzuri ka ce ma Allah gobe kiyama ai al'iyal, iyali sun yawa wannan fa, ciyar da su ne, ƙoƙarin neman abun nan al'amuran duniya ne, ya Ubangiji ai ka san kaza da kaza. Baka da uzuri kan wannan. Yanzu wannan damar da Allah ya baka ka tsaya ka ribance ta. Allah ka sa mu cika da imani. Rawahu al-Bukhari, wannan hadithin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, yana cikin sahih hadisi na 6400. Yuqalu, ana cewa a'dharu ar-rajulu idza balagha al-ghayata fil 'idhr, mutun a'adara ya kawo hanzari idan ya kai koli a wurin ba da uzuri a cikin rayuwarsa, shine a'adara. Wato baka da wata dama ko wani wanda zaka faɗi ma Allah Maɗaukakin sarki saboda ka yi defendant ɗin kanka. Allah ya baka cikin ya aka yi baka aunawa, ka tsaya kai karatu na zamani, ka tsaya kai sana'o'i kala kala, kasuwanci kala kala kala, ka tara dukkanin abin da ka tara. Duk wannan ba dama bace ga baki ɗaya, amma dama ta yin sallah ba za ka samu ba, dama ta iya karatun Alƙur'ani baka samu ba, dama ta haddace wasu ajza yankuka na Alƙur'ani baka samu ba, dama ta zuwa neman ilimin addini baka samu ba, dama ta bautar Allah ala basiratin ka je ka neman ilimin baka samu ba, kuma ka ba Allah uzuri akan wannan, Allah ba zai karɓi wannan ba. Ya Allah ka shigar da mu. To shi yasa ake buƙata a kodayaushe ka zama cikin rayuwarka akan wannan hazarin cikin rayuwa. Hadisi na biyu na 113, an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce, saboda babu ko shakka daraja ta tabbata ga duk waɗanda suka halarci yaƙin Badr, kasancewar Allah ya ba su dama cewa su aikata dukkanin abun da suka ga dama, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara musu yadda. Fa ka'anna ba'dahum wajada fi nafsihi, a lokacin da ake shiga da Abdullahi dan Abbas a wurin waɗannan tsofaffin da suka halarci yaƙin Badar, wato shi dan Abbas yake cewa kamar sashin tsofaffin sukan ɗan ji ɗan baƙin ciki a cikin rayukansu, cewa ta ya za a samu ƙaramin yaro a cikin mu, kafa san su manya, lima yadkhulu hadha ma'ana wala na abna'un mithluhu. Sai sashin waɗannan tsofaffin suka ce ta ya wannan ƙaramin yaron yake shigowa tare da mu, tare da cewa muna da faya da irin shi a gida mun ba su gabaki ɗaya, dan me za a dinka muna irin wannan yaron ƙarami cikin mu tare da cewa a gida mun baro irin shi? Fa qala Umar, sai Umar ya ce, innahu min haythu alimtum, lalle dai kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka sani. Fada'ani zata yawmin, mana kamar yadda kuka gani haka dai na shigo da shi. Fada'ani zata yawmin, wani wuni sai ya kiraye ni, fa adkhalani ma'ahum, da su a wurin da suke wannan discussions din nasu, illa liyuriyahum, sai face dan ya nuna musu ta mu'jiza ta Ubangiji subhanahu wataala, wata baiwa ta Allah madaukakin sarki da ya bani a cikin rayuwata, ya nuna musu cewa fa shi yaro in dai akwai ilimi to abokin manya ne, suna iya tafiya kafaɗa kafaɗa a cikin rayuwa, saboda ba a duba da jikin mutum ko a duba da yanayin shi wannan fa, ana duba da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi ne. Qala, sai ya ce, ma taqulna fi qaulillahi, me za ku faɗi ya ku waɗannan ashiyakhu Badar da cizon suka halarci yaƙin Badar, me za ku faɗi ne game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo da kuma samun nasara ta yaƙin da aka yi na fatah Makka. Faqala ba'duhum, sai sashin waɗannan da cizon suka ce, umirna, an umarce mu, nahmadullaha, da mu gode ma Allah, wa nastaghfiruhu, haka ma mu nemi gafararsa, idan nasarna, idan muka samu nasara, wa fataha alaina, idan nasarna, idan Allah ya taimake mu, wa fataha alaina, haka ma ya ba mu nasara akan waɗannan futuhat, ya koka da muke zuwa yi wurin ɗaukakar da kalmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wasu suka ce wannan shine abin da muka fahimta game da wannan ayar ta Alƙur'ani da Allah yake bayani a cikinta, in ji waɗannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sakata ba'duhum, Sashin waɗannan dattizawan suka shiru, falam yaqul shay'an, ba su ce komai ba. Faqala li, sai Umar dan Khattab ya ce mini, akadhalika taqulu ya ibn Abbas? Shin haka zaka faɗi ya kai dan Abbas? Kai ma wannan ita ce fahimtar ka game da wannan ayar, abin da suke nufi cewa wato an umarce mu gode ma Allah, mu neme shi gafara idan ya taimake mu ya ba mu nasara akan yaƙoƙa. Kai ma haka ne fahimtar ka? Fa qultu, sai na ce la, samsam, fahimtar da suka yi da tawa ba ɗaya bace. Qala, sai ce, fa ma taqul, to me zaka faɗi game da wannan ayar? Me ka fahimta a cikin ta ne? Me ka fahimta a cikin ta ne? Qultu, sai na ce, huwa ajalu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tana bayani akan ƙarasowar ajalin manzon Allah ne, tana bayani akan cewa manzon Allah zai bar duniya, lokacin barin manzon Allah ga wannan ayar game da shi abin da wannan yaron da suke ɗauka cikin sabon manzon Allah cewa bai kamata a dinga shigowa da shi ba tare da su, irin su manya-manyan sabon manzon Allah da suka lashaƙin Badar, shi ga abin da ya fahimta ba irin fahimtar su ba. Wannan ayar tana magana akan cewa lokacin Annabi Muhammad ya karato na barin duniya, Allah yana sanar da shi ne a cikin wannan ayar. Qala, Allah ya ce, idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo, haka ma da samun nasara da za ku yi akan fatah Makka da sauran futuhat. Wa dhalika alamatu ajalik, ai wannan shine alamar ajalinka. Daga lokacin da kuka dawo Makka ta koma darul Islam, gari na musulunci, aka daina shirka, ana bautar Allah, ana raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka samu taimakon Allah, alamu ne akan cewa kai Muhammadu zaka bar duniya. Da cewa waccan ayar da Allah yake ce mishi innaka mayyitun fa innahum mayyitun, kai wanda zaka mutu ne ka bar duniya, su ma karan kansu duka za su mutu su bar duniya. Allah ka sa mu cika da imani. To sai Allah ya ce mishi fasabbih bihamdi rabbika. Fa qala Umar, sai Umar ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ma a'lamu minha illa ma taqul, ya ce wallahi ni ma ban san wata fassara ba ta wannan ayar sai abin da kake faɗi ya kai ɗan Abbas. Ma'ana sai Umar ya dace da shi game da fassarar wannan ayar. Ka san da cewa shi ilimi baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana zaɓar a cikin bayin shi waɗanda ya ga dama daga cikin su yake so, sai ya azurta su da wannan albarka a cikin rayuwa. Ya Allah ka sanya mu a cikin su, kamar yadda manzon Allah yake ga mana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, Allah zai fahimtar da shi addini. Ba wani alkhairi a duk duniya da ya kai darajar ilimin addinin musulunci. Ya Allah ka azurta mu da ilimi mai albarka mai amfani wanda ya ƙunshi ikhlasi a cikin shi. Allah ka sa ya kasance sanadiyar tsiran mu a gobe kiyama. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, ya rawaito shi a cikin sahih, hadisi na 4970, wanda wannan hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Hadisi na 14, al-thalith, na uku, an Aisha, ta daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath. Tace manzon Allah bai taɓa sallatar wata sallah ba bayan wannan surar ta sauka a gare shi, illa ya ƙulu fiha, sai face yana faɗa a cikin wannan sallar tashi, yana cewa subhanaka Allahum subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli, muttafaqun alaihi. Sai face yana faɗin wannan, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, tare da godiyarka ya Allah ka gafarta mini. Wanda hadisi ne Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, anha, daga Aisha tace kana Rasulullahi, manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam, yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, yana yawaitawa, yana yawaita faɗi a cikin ruku'insa da sujudarsa, yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, tare da godiyarka ya Allah ka gafarta mini. Ya ta'awwal alqur'ana, yana wato ƙoƙarin bibiya alqur'ani, wanda akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, Bukhari fi da shi a cikin sahih, wa Muslim fi sahihi. Ma'anahu, ma'anarsa, ya ta'awwal alqur'ana ay ya'malu ma umira bihi fil Qur'an, yana aiki da abin da aka umurce shi da shi a cikin Alqur'ani, fi qawlihi ta'ala, a cikin faɗin Allah da ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Tunda ajalinka ya ƙaraso bayan kun samu nasara ga waɗannan yaƙoƙan da shigowa garin Makka, To ka dinga tasbihi da Ubangijinka, sa'an nan ka nemi gafar Allah madaukakin sarki. Annabi sai dinga ya bi wannan umarnin na Allah a cikin Alqur'ani. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, ya ce kana Rasulullahi, manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yakthiru an yaqula, yana yawaita faɗi a cikin rayuwarsa qabla an yamut, gabanin ya mutu, yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tare da godiyarka ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Qalat Aisha, Aisha tace, qultu, nace, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ma hadhihi alkalimat allati araka ahaddathtaha taqulaha? Waɗannan waɗanne kalmomi ne da nake gani yanzu ka ƙirƙiro da su kana faɗin su? Qala, ya ce, ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. An sanya mini wata al'umma cikin al'atu, an sanya mini wata alama a cikin al'ummata wadda idan na ganta sai in dinga faɗi. Mana wannan ayar da Allah ya sauka min, wannan surar idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Daga lokacin da Allah ya baku nasarar yaƙi, kuka samu gari ya kasance a cikin aminci, natsuwa ta sauka, wannan fa so ka dinga tasbihi ga Ubangijinka. Kaga mutane suna shigowa a cikin wannan addinin ƙungiya bayan ƙungiya, addini na ta ƙara samun bunƙasa, cika ake, musulunci ƙara hauhawa yake a cikin duniya, musulmai na ƙara abin nan yawaituwa. So ka dinga tasbihi ga Ubangijinka, sa'an nan ka nemi gafarar shi, saboda Allah ya kasance innahu kana tawwab, kana tawwaba, ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, babban abin da ake so mu fahimta a cikin waɗannan hadisan shine ita wannan rayuwar da kake ganin ta, gashi Allah ya ishara ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya ci moriyar lokacin shi da ya rage mashi ƙarshen rayuwa ta da mi yawan istighfari, yawan mi koma zuwa ga Allah, yawan da na sani akan abin da ya aikata laifi. Duk da Annabi Muhammad baya sabon Allah madaukakin sarki. Jin da kake cewa manzon Allah, kamar da makaranta a da sai ba cewa mi kunna na'iddu li rasulillahi fi majalisin wahid, mun kasance muna lissafawa ga manzon Allah a zama ɗaya, majalisi ɗaya, yana faɗin rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim fiye da so 70 ko so 100. Ba yana nuni akan cewa ba saboda sabon Allah da manzon Allah ke la, annabi baya sabon Allah, sai dai rayuwar annabawa yadda Allah ya musu ita shine wato su sun kasance a kodayaushe a cikin ambaton Allah maɗaukakin sarki, saboda samu rabo mafi girma a wurin Allah a gobe kiyama. To idan suka ga cewa su ga wannan abin da Allah ya ɗora musu a cikin rayuwa, to ga nasu fahimta shine a duk lokacin da suka ga ɗan cewa sun ɗan samu shagala kaɗan game da ambaton Allah, so ya zama dole a kansu su nemi gafara Allah Maɗaukakin sarki, saboda wannan ɗan karkatar da suka samu da wannan shagalar da suka samu a cikin rayuwarsu. To shi yasa suke ta neman gafara Allah Maɗaukakin sarki, amma ba dan kan wani zunubi suke aikatawa ba. Annabawan Allah ma'asumin ne, ba sa sabon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kare su, ya katange su daga sabon shi. Allah ka samu fahimta. So wannan ashe isharar da wa ake yin ta? Da kai ake yin ta, da ni ake yin ta. Mu kasance mi a kodayaushe lokacin da shekarun mu ke ƙara tafiya. Ni dan shekara 18, dan shekara 20, 25, 30, abin da ya fi haka 60, furfura ta fito min a gemo na, a kaina, a jikina. Wannan fa me ya kamata in kasance ko da yaushe akan neman gafarar Allah madaukakin sarki, saboda ban san yaushe ne zan bar duniya ba. Duk alamun barin duniya ya riga da ya tabbata a cikin rayuwata. Allah ya kai ka shekara 60, wa'annan alamun na furfura fito gare ka, ƙarfin jiki ya ragu gare ka, hankalin ma wannan fakarin kanshi, duka abubuwa da yawa. Duk wannan bai ishe ka hanzari ba a cikin rayuwarka, bai ishe ka wa'azi ba a cikin rayuwarka ka tuba zuwa ga Allah. Sai ka tarar da in shekaru 60, 70 sun zauna a wani majalisi, caca ake ko da yaushe, nan ya ɓata rayuwar shi, wallahi azim. Kuma wannan abin yana da alaƙa da rayuwar da ka taso. Mun fahimci wannan, ƴan uwa musulmi. Duk abin da ka taso kan shi, da shi zaka barin duniya. Duk abin da ka miƙe a kan shi, da shi zaka tsufa a cikin rayuwarka. Idan ka taso akan da'a ga Allah, haka zaka bar duniya. Idan ka taso akan sabon Allah, haka zaka ƙare duniya gabaki ɗaya. Man shabba ala shay'in shabba alayhi. Duk wanda ya taso a lokacin samartakarsa, a lokacin ƙuruciyarsa akan da'a ga Allah, haka zai tsufa. Ƙa'ida ce, ya gulam ihfazillah yahfazuka.
Ya kai yaro, ka tsara Allah, sai Allah ya tsare ka. Mana idan ka ƙoƙarin lura da waɗannan lokutan naka na samartaka, shekaru in sha nan da ake cikin su, 15 zuwa abin da ɗan haura gare su, ka taso akan hadda alƙur'ani, son addini, karatu na addinin musulunci, taimakon bayan Allah, a ciyar da bayan Allah, iyayenka, taimakon su, tausayin su, wannan fa haka zaka tsufa a cikin rayuwarka. Amma daga lokacin da ka taso daga wannan lokacin, son ƙwallo, harkar abun nan, raye-raye, kaɗe-kaɗe, wannan fa rayuwa ta luxury life, wannan fa son party, son sabon Allah, haka zaka tsufa. A ƙarshe sai ka koma a sa'atul ihtidar, sa'a da ta rage maka a cikin rayuwar barin duniya, ƙarshe wannan abin da ka taso a cikin shi, da shi zaka cika a cikin rayuwarka. Innamal a'mal bil khawatim. Allah yana kula da me ka cika ne a cikin duniya, ba me farkon ka ba. Mutum nawa ne za ka tarar da shi a lokacin da zai barin duniya, maimakon ya dinga faɗin la ilaha illallah, a ƙarshe fa wasu waƙoƙa ya dinga faɗi a cikin bakinsa, wani a cire dinga gundumawa a cikin bakinsa, wani fa kalmat na fasikanci dinga fisuwa a cikin bakinsa. Alamu ne akan cewa daman can baya haka yake, kuma akan haka yi. Allah zalunce shi ne? La, wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, sai dai su ne waɗanda suka zalunta kansu. Shi yasa wani malami yake cewa a cikin subaituka: tamdi sunun wa tanqadi al-ayyamu wan nasu talhu wal anamu niyamu wan nasu tas'a lil hayati bi ghaflatin lam yuzkar al-qur'an wal islam wal malu asbaha jam'uhu katahajjudin wa tamattu'i ash-shahawati sara qiyamu qad zayyana ash-shaytanu kulla radhilatin wan nasu taf'al ma turidu haramu ya nafsu yakfi fadh-dhunubu kathiratun inna al-ghurura yusabbibu al-ijram هل تعلم اليوم المحدد وقته؟ الله يعلم وحده العلام. ماذا تقول إذا حملت جنازة ودفنت بالقبر الشديد الظلام؟ هذا السؤال فهل علمت جوابه؟ ماذا تجيب إذا انطقت كلام؟ ماذا نصيرك إن روحك غرغرت؟ جاء المفرق كي يكون ختام. اليوم تفعل ما تشاء وتشتهي وغدا تموت فترفع الأقلام. Yake cewa tamdi sunun, shekaru suna ta shuɗewa, suna duniya ƙara wuce kake gabaki ɗaya a cikin duniya. Wa tanqadil ayyam, lokuta suna ta ƙarewa, kwanuka suna ƙarewa. Wan nasu talhu wal anamu niyam, haka ma mutane suna shagala a cikin duniya, shirme kawai suke yi, jin daɗin duniya ya ɗauke musu hankali. Wal anamu niyamu, haka ma halittun Allah bacci suke yi, ba sa ribantuwa da lokacin dare akan da'a ga Allah. Wan nasu tas'a lil hayati bi ghaflatin, sa'annan mutane suna tafiya suna rayuwa a cikin duniya ta hanyar rafkana game da bautar Allah maɗaukakin sarki, ta hanyar rafkana game da abin da yake amfanin su, baya kula ga baki ɗaya. Me abin da ya ɓata mai lokaci a cikin duniya? Me abin da ce mashi lokaci game da abin nan da'a ga Allah? Kullun sai yake saufa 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 atubu ila Allah ta'ala, saufa hafadhu alquran, saufa ata'allamu. Burace buracen bai amfane shi ba a cikin rayuwarsa. Lam yuzkaru alquran wal islam, har ya kai da ba a tuna alqur'ani ballantana musulunci. Mutane sun ƙaurace ma alqur'ani. Shi yasa manzon Allah yake bakin ciki kan wannan, yake kai koke zuwa ga Allah. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon Allah ya ce ya Ubangiji, mutane na sun riƙe wannan alqur'ani abin ƙauracewa. Wani ya ƙaurace makaratun shi baki ɗaya, wani bai iya karatun shi ba a cikin duniya. So idan baka iya karatun alqur'ani ba, me za ka karanta ka samu lada a cikin duniya? Me amfanin ka na zaman ka musulmi? Wal qur'anu hujjatun laka wa alaik. Qur'ani hujja ce gare ka ko kuma akan ka. Ka nemi ilimin shi, wannan fa dole ne, tilas ne, ba abu ne wanda aka nema a wurin ka ba. Yace wal malu, haka ma dukiya, asbaha jam'uhu ka tahajjudin. Yau tara dukiya ya wayi gari kamar wani qiyamul laili, kamar wata ibada. Wannan fa mutane ko da shi mai abin da suke wannan fa neman duniya, me zan ci, me zan sha, me zan ba iyalina. Yau idan ka zauna baka nema, ba wanda zai kula da kai. Zaka tagar da kullum hammuka fi duniya hada, himmaka a cikin duniya shine wannan gabaki ɗaya. Your main focus and concern shine wannan kawai, me zaka yi dan ka tsira, me zaka ka samu tsira a cikin rayuwar ta duniya, kuɗi wannan fa. Wa tamattu'i shahawati sar qiyamu, haka ma jin daɗi da shawoyin duniya, fasikanci, lalaci kala kala, shirme a cikin duniya ya kasance shine abin da mutane suke tsayuwa da shi a cikin rayuwa. Kai shaidan ya ƙawata dukkanin wani fasikanci ga mutane a yau. Wannan su taf'alu ma turidu haram, mutane suna aikata dukkanin abin da suke so na sabon Allah madaukakin sarki, ba su damuwa wannan laifi ne ko ba laifi ba. La, almuhim shine rayuwa ce wannan fa It is satisfied or not? Ya biya buƙatar shi kuma bai baga baki diya. Sai ya ƙare, sai tuna, a ashe laifi ne ga Allah Maɗaukakin sarki, bayan ya riga da ya aikata. Sai ce ya nafsu, ya ke rayuwa, yakfi, waɗannan zunuban sun isa, kina cutar da rayuwarki. Laifuka duniya yana sababar da taƙadaranci da girman kai da sabon Allah a cikin duniya. Daga lokacin da mutum ya ruɗi haka, zaka tarar da shi tana ta juye da shi zuwa ga sabon Allah. Wato shi ɗan adam haka Allah ya riga da ya siffanta rayuwar shi. Babu abin da ke gyara rayuwar bawa fiye da imani da Allah. Ta ƙarun halin halaka, amma idan aka gwama shi da wani abu mai tsira, sai ka tarar da rayuwa tana gyaruwa a kodayaushe. Misali wannan fa, me Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani? Wal asr innal insana lafi khusr. Ko lalle duk mutum, ka ji fa, duk mutum yana cikin mai wata irin katafariyar gungume mai hasara a cikin duniya. Me aka kawo? Mi al insan kaɗai aka kawo wannan fa. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Ko ya kai wannan mutumin, mai abinda ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karimci? Al insan kawai aka kawo shi wannan fa. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa almusallin mathalan. Wato shi mutum an halicce shi mai matsalancin ruwa a cikin rayuwa, halu'a, mugun marwaci. Idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi, sai ka tare da shi mai mugun abun nan raki a cikin rayuwar shi. Daga lokacin da ya lalaba aljihu ya ji babu ko sisi in account, there is nothing there, sai ya fara bakin ciki a cikin rayuwarsa. Sai ya fara ganin cewa duka abin da Allah mishi bai mishi ba gabaki ɗaya. Kunne da Allah ya bashi, kafafu da ya bashi, hannuwa da ya bashi, duka ba su da amfani gare shi. Ba valuable thing ba ne gare shi da zai iya cin moriya gare su, saboda ya rasa dukiya wannan fa. An ra'ahu istaghna, cewa mutum shi yana jin ɗagawa da kambama da girman kai a cikin duniya, saboda ya gan shi mi ya wadatu, Allah ba shi dukiya. Daga lokacin da ya ga cewa fi ƙarfin miliyan 50 cikin duniya, to gane yake kowa kiya shine a cikin duniya, shi kaɗai ne ke on top, ba wanda ya tsere mishi. Innal insana khatura, mutum zaka taga da shi mai mutum ne da yake da harkar jayayya sosai a cikin rayuwar shi nan fa. Wa kana al insanu akthar shay'in jadala, mutum ya kasance mai yawan husuma da jayayya a cikin rayuwarsa. Innal insana zalumun kaffar, mutum ya kasance mai yawan zaluntar kansa, annan mai yawan butulce ma ni'imar Ubangiji subhanahu wataala. So ka ɗauki haka Allah ya dinga kawo abubuwan na ɗan mutum kaɗai, idan ka bashi baka gwama shi da imani ba. To ashe me abin da yake gyara rayuwar tashi shine imani. Shi yasa Allah da ya kawo ai a cikin suratu Ma'arij me ce? Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa almusallin. Yace mi in bancin masu sallah, su kan baka tare da su mi marowata, su kan baka tare da su mi masu raki a lokacin da suka rasa. Za ka gansu mai koyar shi mai shakirin bi an'amillahi ta'ala, suna gode ma ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Alladhina hum ala salatihim da'imun, waɗannan da suka zamo a cikin abin nan sallolinsu kullun dindindin, frequently, ko da shi suna sallah, ba su bari gaba kidiya. Wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum, a dukiyoyinsu ma suna da wani haƙƙi sananne da ake taimakon wani mabaraci, wani mabukaci, wannan fa a cikin rayuwa duka su ake wannan fami masu sallah. To ɗan adam da kuma can inda Allah yake faɗi cikin suratul Asr cewa innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. In bancin waɗannan da suka yi imani da Allah, suka tsaye da sallah, suka yi kaza, suka yi kaza, wannan fa su kaɗai ne. Ashe kai rayuwar ɗinnan ta ɗan adam, ta mutum wannan fa, a bar shi kaɗai mujarradin shi na mutum, to za ka tarar da shi bai da wani value a cikin rayuwa. Babban abin da yake gara ka shine imani ga Allah Maɗaukakin sarki da da'a ga Allah ta hanyar aikata ayyukan alkhairi. Ka zama ko da shi da'iman kana tuno da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi kaɗai yake gyara ka, amma wallahi dukiya ba ta gyara ka, sai dai ta ƙara ɓalɓalta maka rayuwa, musamman idan babu imani ga wannan. Amma annabi ya faɗi, ya ce ni'mal malu salih lil mar'i salih, madalla da dukiya ta ƙwarai ga mutum na ƙwarai, dan shi ya san hanyoyin da zai iya juya ta dan ta zama mishi amfani gobe kiyama. Ka gan shi ko da shi yana taimakon bayan Allah, bai riƙewa, bai hanawa.
To ganin kuma a wani gefe sai Allah yake bayani game da wannan cewa za ka tarar da babban abin da yake ƙara kuɓutar da ɗan adam a cikin duniya ya iya samun tsira gobe kiyama shine saɓawa son zuciya. Saɓawa mai son zuciya, haka ma da ƙoƙarin jin tsoron Allah a duk inda ya samu kanshi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma duk wanda ya ji tsoron haɗuwa da ubangijin shi, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijin shi, wa naha an-nafsa 'anil hawa, kuma ya hana rayuwar shi game da bai son zuciya abin da take so. Idan kana son tsira, ka saba son zuciyarka. Amma ita wannan rayuwar da'iman ba ta so ka je zuwa ga aikin alkhairi, so sai kai waɗannan gabaki ɗaya. To shi sa Allah ya siffanta waɗanda ke bin son zuciya da kamar dabbobin gida. Am tahsibuhum ani anna aktharuhum yasma'un aw yaqilun in hum kal an'am bal hum adall. Shin kana tamanin cewa mafi yawan su suna ji? Ji wannan na ilimi ake magana, ba ji wannan ba na iya fahimtar shari'o'in addini da ake isassuwa wa azuka gabaki ɗaya, ko suna hankalta? Sai Allah ya ce kawai su kamar dabbobin gida ne. Su kamar me? Dabbobin gida ne. Kai, su mafi dabbobin gida ɓaci. Me yasa aka ba da wannan siffar dabbobin gida, ba a ce dabbobin dawa ba na daji? Saboda dabbobin gida su suka fi dambala fiye da dabbobin ina daji. Dabbar daji ta kasance da irin wani hali, za ka tarar da ita kamar misali kai ne a lokacin da ka haɗu da maƙiyinka, ya za ka yi kenan? Idan ka fi shi ƙarfi, mai za ka yi? Za ka buge shi. Idan ya fi ƙarfi ba, mai za ka yi? Za ka ruga, saboda mai kada cutar da kai. To haka rayuwar dabbobin dawa take a cikin daji. Wannan dabbar in ta fi wannan ƙarfi za ta buge ta, ita kuma wannan da ta haɗu da wannan ta sun ta mai abun nan ta fi ta ƙarfi, mai za ta yi? Za ta ruga a guji. So su kuma dabbobin gida sai Allah siffanta su da wannan. Da a ce mun zama kamar irin misali abin nan irin hankalin na su dabbobin waye dawa, to da mun tsira a cikin rayuwar mu. Ta ya misali kan wannan fa, idan ka buga misali da yadda Allah ya ba su ga su al'an'am, dabbobin gida, su ne su rayu su kore saka tagar da su. Za ka iya rayuwa da rago ko tunki wannan shekaru kusan nawa, ka ce ai tun tana karama ka baka ita, kana iya shiga gaba tana bin ka baya, ka ci yadda ta kamata komai gaba ki diya. Amma me, kana da wani babban buri da ka aje a cikin zuciyarka, jira kawai kake ka ga mi laye ta yi ka yanke ta, ko ba haka ba? Ba sa hankalta ga baki ɗaya. So kamar haka ne a cikin irin wannan halin, shaidan ko da yaushe me shine babban maƙiyin mu. Me ya kamata mu guje akan? Saboda mu yafi mu ƙarfi a wannan gefen. Amma kuma duk da Allah ya siffanta cewa kai da shi mai rauni ne, me yake buƙata ƙarshe shine mi? Inna ma abin da yake buƙata cikin shine fa mi liyakunu inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kawai yana kiran rundunar shi ne don su zamo a cikin abin nan 'yan sa'ir gabaki ɗaya. Sai kun zo kun taru gabaki ɗaya kun bi shi, a ƙarshe ku fada a cikin ta sa'ir. A lokacin da na sani zai fara tashi a cikin rayuwa. Allah ya kare mu. To shi yasa ga irin wannan halin ka zama ko da shi da'iman neman gafar Allah madaukakin sarki. Allah baya nufin cutar da kai, Allah baya nufin zaluntar ka, Allah mai ka so ko da shi ya gafarta maka. Yuridullahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Allah yana nufin sauƙi ne gare ku ko da shi gabaki ɗaya. Wa yuridullahu an yatuba alaikum, Allah yana so ya karɓi tubanku ne. Wa khuliqal insan da'ifa, an halicce mutum mai rauni a cikin duniya. Fasabbih bismi rabbi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan shine umarnin da ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fahimci wannan. Kai fa yanzu ka san da cewa at any time you can leave this world. A kowane lokaci zaka iya barin wannan duniyar. And you don't know the time, baka san lokacin ba. Ba notice. Kawai da lokaci yayi sataturku duniya, zaka bar duniya. Kuma fala budda an tamutu wallahi. Dole zaka mutu. So ka zama ka bi irin wannan siffar ta hanyar neman gafara Allah a kodayaushe. Duk laifin da kama Allah, je ka nemi gafara Allah. Allah so yake yi dan adam ya mutu, wato musulmi ya mutu, wannan fa kawai fada cikin gidan aljanna. Allah bai son cutar da mu. Wato Annabi Muhammad yake cewa innal insana khuliqa mufattana, mu'mina khuliqa mufattana nasa'an dhakara tawwaba. Wato shi mumini an halicce shi wanda ake fitina ne a kodayaushe. Matsawar kace kai imani da Allah, ka jira ya fitina a cikin rayuwarka, sai Allah ya jarabce ka musiba kala kala. Kuma mutum mai yawan mantuwa ne, amma za ka ga a duk lokacin da aka mishi wa'azi sai ya tuna.
Da amma wa'azi ya ratsa zuciya lokacin da ake yi, za ka tuno da Allah ka gyara. Da ka koma gida ka bar komai gabaki ɗaya, amma gobe fa kuma sai koma kuma gidan jiya gabaki ɗaya. Shi yasa ka lazimci ko da yaushe wa'azi, inda ake wa'azi, tambaya, neman ilimi, wallahi shine abin nan tsira kaɗai gare ka a cikin rayuwa. So haka dan adam yake. Manzon Allah yake cewa wato Allah madaukakin sarki yana so ya sanya bawan shi, ya ba bawa ne wani mukami, wata daraja mai girma a gobe kiyama cikin gidan aljanna. So amma Allah ya san da cewa shi bawan nan nashi ba zai iya aikata aikin da zai iya samun wannan daraja mai girma ba a cikin gidan aljanna. A ƙarshe fa sai Allah dinka mishi me abun nan fitintunu a cikin rayuwarsa. Yau an sace ma kuɗi wannan fa, kayi gobara nan, kasuwancin ka ya ɓaci, wani application naka yin canceling in shiga baki ɗaya, ka faɗi jarabawa, finally ya ka abun da sauransu. Aiki ne kake nema, kayi application da komai, wannan statement of my personal duk kayi, duk ga an shi ƙarshe mai rejected, an ki karɓa ga baki ɗaya. Iyalinka sun mutu, nan kaza kayi da sauransu wannan fa. Duka kana haƙuri kana jurewa, nan ka faɗi kayi tuntuɓe, farshin ka ya fashe wannan fa, ka yi hau mashin ka yi accident, ka yi mai wannan fa duka. So idan kai fatar samun lada a wurin Allah ka jure, a dalilin wannan Allah kanka ne maka zurfin kai ki gaba ki diya. Sai yasa manzon Allah yake cewa wala yazal bala'u lil mu'min fi waladihi wa malihi, bala'i ba zai gushe ba a cikin rayuwar mumini, a cikin rayuwar abun nan yaronsa da kuma dukiyarsa, har sai wato ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa ma alaihi khati'a, bai da wani laifi ga baki ɗaya. Allah ya jarce ka da mata wannan masharranciya, fitinanniya, muguwa, azzaluma, da yaro masu jin magana mai kunnen kashi wannan fa kana fama da shi a koda yaushe, ko da yaushe a samu wannan gabaki ɗaya. So kana haƙuri, kana jurewa, kana mai da komai zuwa ga Allah. Ka san shirya ba ta a hannunka, kin san shirya ba ta a hannunki, dan da tana a hannunka da ka daɗe da shirya da ɗanka zuwa tafarki na gaskiya. Ka fi so ko da shirga ɗanka me kan tafarki na tsida, karatun alƙur'ani, sallah, ayyukan alkhairi. Amma ka san da cewa Allah shine wanda yake da iko kan wannan, sai ya bakka da wannan abin, ilimin auren shi baki ɗaya, shi kaɗai ne ka tsagatar da kai. Allah ka sa mu cika da imani, ya shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Allah ka gafarta muna, ka tabbatar da mu daga cikin gidan aljanna firdausi. Ya Allah ka biya muna dukkanin buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka shigar da zuriyar mu tafarki na gaskiya. Allah ka gafarta mu iyayen mu kurakuran su. Ya Allah ka sa aljanna firdausi. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya da dukkanin garuruwan mu, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka ƙara sa ikhlasu a cikin dukkanin ayyukan mu. Ya Allah, marasa lafiyan mu da ke zaune a gidaje da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke buƙatar abin magani, ya Allah ka ba su. Waɗanda ke buƙatar abin magani, ya Allah ka ba su. Ya Allah, dukkanin kuncin mu na rayuwa Allah ka yaye muna. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa ƙarshen mu fi abin nan farkon mu kyau, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka ba mu ikon cin more dukkanin lokacin da ka mamurin da'a gare ka. Ya Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah. Ya Allah ka tayar da mu tare da tawagar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka sanya mu cikin mutanen 70,000 da za su gidan aljanna babu hisabi babu azaba, ya rabbal alamin. اللهم فرج هم المهمومين وقض الدين عن المدينين وذل الحيارى وهد الضالين واغفر للأحياء والميتين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.